Sahabi ga labarin da zai bamu, ya ce anna Aba Sufyan ibn al-Harbin akhbarahu, cewa Abu Sufyan shine sarkin Makka a wancan lokaci ɗin. Abdullahi dan Abbas ya ce to Abu Sufyan ya bani labari bayan ya musulunta kenan ba, anna Hiraqala arsala ilaihi fi rakbin min Quraish, cewa sarki Hirakal wanda aka fi sani da Kaisar shine sarki na Rum a wancan lokaci. Saboda duniya a wancan lokaci watan tana akan dauloli ne guda biyu, akwai daula na Farisa, akwai kuma me daula ta Rum. Bari in baku a zamanance, kamar shekaru 30 da kuka wuce kun san me akwai daula ta America, akwai kuma daula ta me Rasha wanda ake yaƙin cacen baka. To haka duniya yake a lokacin. Wato duniya an kasa ta gida biyu a lokacin, ko dai ya zama kuna ɗasawa da ƙasan Farisa, ko kuma ya zama me kuna ɗasawa da ƙasan Rome wanda aka fi sani da Italiya a yanzu nan. Sai yake cewa akhbarahu anna Hiraqal, Abu Sufyan ya bani labari cewa Hiraqal shine sarkin Rum a wannan lokacin, arsala ilaihi, watan ya aika masa, ya aika wa sarkin Makka a wannan lokaci shine me Abu Sufyan. A wannan lokacin fi rakbin min Quraishin, alhali Abu Sufyan yana cikin wata tawaga na Quraishawa. An gane wannan? Waton sun je kasuwanci a ƙasan Sham. Saboda a wancan lokaci Larabawa suna da wata al'ada na kasuwanci, sukan haɗa kuɗinsu sai su samu amintattun mutane waɗanda suka san kan business, sai su tahi da wannan dukiya ɗin, su tahi da ita a ƙasan Rum, su so abin da zai amfane su a ƙasan Makka saboda a ci riba. Sai ya ce wa kanu tujjaran bisham, su waɗannan su Abu Sufyan da shi da sauran mutanensa, kamar ka ce cabinet ɗinsa a turance, watan suna kasuwanci a ƙasan Sham a wannan lokaci ne. Fi muddatin lati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madda fiha Aba Sufyan wa kuffara Quraish. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka samu yarjejeniya tsakaninsa da kuma me watan Ƙuraishawa na garin Makka. Wannan ana maganan me lokacin sulhu na Hudaybiya. Dan a wannan lokacin sun kulla waɗansu yarjejeniya wa'inda me yarjejeniya idan ka ga yadda aka yi su za ka ga kwata-kwata an cuci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda annabi annabi ne sai ya yarda da haka. Hamma Umar yana cewa wannan an zalunce ka, annabi ya ce ba komai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka ya yarda da sharuɗan da suka sa. Allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madda fiha Aba Sufyan wa kuffar Quraish. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi yarjejeniya tsakaninsa da kuma Ƙuraishawa mutanen Makka. To shi Abu Sufyan fa'atauhu wa hum bi Iliya, sai ya zo wa sarkin Hirakal, ya zo masa alhali shi wannan sarki ɗin yana mai Iliya. Abinda ake kira Iliya shine Baitul Maqdis wanda aka sani yanzu. Saboda a wannan lokaci ƙasan Falasɗin da kuma Lebanon kusan duk suna haɗe ne a wannan lokaci ɗin. An gane? To a lokacin da suka zo ma wannan sarki ɗin, fada'ahun, sai wannan sarki ya sa aka yi masu iso. Tunda ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ya bayyana ne a garin Makka ko? To kuma ga sarkin Makka shine zai fi sanin waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan sarki ya sa aka yi masu iso. Wa haulahu uzama'ur Rum, alhali daura da wannan sarki ɗin akwai manya-manyan sarakuna na Romawa.
Kan misali yanzu nan ga wani babban sarki mai sanda ta farko, kaga sauran sarakuna waɗanda suke mai sandansu bai kai haka ba, sai dai su kasance mai kusa da shi. Ina fata ana gane wannan. Summa da'ahun, sai wannan sarki ɗin sai ya kira su. Fada'a bi turjuman, sai ya kira tafinta a tsakani. Saboda shi wannan sarki ɗin na Rome ainihin sarki ne wanda yake magana da yare na Italiyanci. An gane? Su kuma Abu Sufyan suna magana ne da yare na Larabci. Kenan ana buƙatar me wanda zai yi tarjama a tsakaninsu kenan, tunda wannan lokaci babu ci gaba na technology wanda me na'ura za ta iya fassarawa zuwa me wani yare. Allah ya saka da alheri. Faqal, a lokacin da Abu Sufyan ya shigo zuwa sarki, sai sarkin ya ce masa, ayyukun aqrabu nasaban bi hadha ar-rajuli alladhi yaz'umu annahu nabi. Yace ina roƙonku, wane ne ya fi dangantaka da wannan mutumi da ya fito a cikinku yana cewa shi annabi ne? An gane wannan? Ya ce ina roƙonku, wane ne ya fi dangantaka da wannan mutumi da ya fito a cikinku yana cewa me shi annabi ne? Ƙala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, ƙultu ana aqrabuhun nasaba. Shi sarkin gabaki ɗaya sai ya ɗaga hannu ya ce in dai ana maganan me dangantaka ne, to ni na fi kusa da shi, in dai ana maganan me dangantaka ne. Faƙal, sai wannan sarki ɗin Hirakal sai ya ce, to tun da kai ne ka fi kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce adanuhu minni, a kusanto man da shi. An gane wannan? Adanuhu minni, a kusanto man da wannan sarki ɗin. Wa qarribu ashabahu, kuma a zo da sauran mutanensa da ya zo da su, cabinet ɗinsa kenan. Amma abin da in so, faja'aluhun inda zaharihi, waɗannan cabinet ɗinsa idan sarki yana zaune a nan, cabinet ɗin sai ya zama suna a bayansa. Akwai abin da me yake son ya yi da haka ɗin. Idan aka saukar da me sarkin Makka a nan yana zaune a nan, Abu Sufyan, cabinet ɗin da suka zo tare sai a sanya su a bayan sarki ɗin. An gane wannan? Sun maƙala liturjumanihi, sai ya gaya wa tafinta. Shi wannan tafinta kenan yana jin yare na Italiya kuma yana jin me yare na Larabci. Sai ya ce masa, ƙullahun, ka gaya masu gabaki ɗayansu, inni sa'ilun hadha an hadha rajul. Ya ce ni zan tambayi wannan sarki na Makka, zan tambaye shi dangane da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ku cabinet ɗinsa da kuke a bayansa, fa in kadhabani fa kadhibuhu, idan ya kuskura yayi man ƙarya, to abin da ake so shine ku ƙaryata shi, ko da ta hanya hannu ne, ai ba zai ga waye ƙaryata tunda suna bayansa. Idan ya gaya min wata magana wadda ba daidai ba, ko da haka ku yi mani, kaga na gane cewa me ba gaskiya yake gaya min. Saboda a lokacin jahiliya kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya abun kunya ne ka samu ƙarya ya fito a bakin mutum. In dai kana son me mutuncin mutum ya zube yanzu, a samu a family ɗinsu sun taɓa yin ƙarya. Amma za ku ga haka hadisi ne. Mu ci gaba. Sai ya ce fa wallah, shi Abu Sufyan yake bayar da wannan labari, ya ce laulal haya'u, ba don jin kunyan kar in bar abun kunya ga na baya ba, min an yasiru alayya kadhiba, a ce an taɓa samu ina shugaba ina sarki an samu ƙarya a bakina, ba don kar in bar wa na baya mai abin magana ma, lakazabtu anhu, wallahi da sai na yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya saboda yanda ike jin haushinsa. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. To kuma kun san tsakanin musulmi da kuma wanda bai musulunta ba, ko in ce tsakanin ahali sunna da kuma yan bidi'a, komai za su iya kinkira maka. An gane wannan? Ya ce wallahi ba don ina jin kunya ba, kar a samu a history ɗina an taɓa kama ni da ƙarya.
Wallahi yanda in ke jin haushin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sai na yi masa ƙarya. To kuma Qur'ani haka ya umurce mu, ka saba, kar ka yadda ƙarya yana yawan fitowa a bakinka. Dan Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha, sai ya ce me? Wa kunu ma'as sadiqina. Ka yi iya ƙoƙarinka, duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi kuma ya ce, alaikum bisidiki, na umurce ku da gaskiya a cikin al'amuran. An gane wannan? Shikenan. Sun maƙala, sai Abu Sufyan yana gaya wa Abdullahi ɗan Abbas, ya ce, kana awwalu ma sa'alani anhu, farkon abin da sarki Hirakal ya fara tambaya na a lokacin ban musulunta ba, an ƙala, sai ya ce mani, kaifa nasabuhu fikun, yaya dangantakan wannan yake a tsakaninku? Yana nuhin me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai sarki Abu Sufyan, duk da ba musulmi ba ne, sai ya ce, huwa fina zu nasabin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi ne a gida mai tarbiyya. An gane wannan? Domin idan mutum ya tashi a gida mai tarbiyya, daga halayensa ne za ka iya fahimta haka. In ka tashi a gida mai tarbiyya, kana mutunta mutanen da suke da mutunci a cikin society, ko da ka girme su. An gane wannan? Idan aka ce wannan liman ne, to ka riƙa mutunta shi. Idan aka ce wannan mai anguwa ne, ka riƙa mutunta shi. Idan aka ce wannan sarki ne, ka riƙa mutunta shi. Idan aka ce wannan shugaba ne na wata ƙungiya ko wasu al'umma, ka riƙa mutunta shi. Wannan haka al'ada na mutumin da yake da mutunci yake tafiyar da mai rayuwansa, ko da ka girme sa. Ai lokacin da Allah ya huwace ma wani arziki, ko da ka girme shi, idan yana maka alheri, me kake yi? Kana mutunta shi. To haka ya kamata ka mutunta sauran mutane akan me matsayin da Allah ya ba su. Ina fata ana fahimtar wannan. Sai ya ce, in dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne a cikinmu, ya tashi gida mai tarbiyya. Duk da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu yana mai maraya. To bayan ya faɗi wannan, ƙala fahal hadha alqawlu minkum ahadun qattun? Sai Abu Sufyan sai ya ƙara tambayansa, ya ce, fahal ƙala hadha alqawla minkum ahadun qattun qablahu? Ya ce, kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a tarihinku na Larabawa an taɓa samun wani mutum wanda ya fito a cikinku ya ce shi annabi ne? Dan abin da ya taso da wannan magana ɗin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa me wasiƙa ne a shekara na 8 da aka yi me yaƙin Hudaybiya. To kaga tsakanin Makka da kuma Rum akwai nisa. Kuma shi sarki Hirakal ya karanta a littafinsa Bible cewa akwai annabi da zai bayyana a ƙarshen zamani, sunan shi mai Ahmad. An gane wannan? To amma inda matsala yake, Bible ya zo da siffofin wannan annabi ɗin. Tunda an ce annabi ya bayyana, a matsayinsa na shugaba bai kamata ya miƙa wuya ba, ya kamata ya samu wa'inda suka mai a wannan garin suka san halayensa, sai ya yi musu tambaya dangane da halayen mai annabin da aka ce zai bayyana a cikin mai littafinsu. To da ya yi bincike kuma sai Allah ya taimake shi, sai ya samu sarkin Makka, shine mai Abu Sufyan. Sai ya tambaye shi ya ce, fahal qala hadha alqawla minkum ahadun qattun qablahu? Shin an taɓa samun wani mutum wanda ya fito ya ce shi annabi ne a cikinku? Qultu la. Sai Abu Sufyanu ya ce a'a. Kun ga ba musulmi ba ne wa, amma yana shaidan musulmi, duk da yake akwai wani abu mai a tsakaninsu. Sai wannan yana nuna cewa mu yi gaskiya jama'a. Idan ka yi gaskiya, in dai ka yi gaskiya, to Allah zai taimake ka. Za ka ga mafi yawan mutane suna son ka, sai dai kaɗan ne za su riƙa jin haushinka. Aya ne na Alƙur'ani. Allah ya ce, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'aluhumur rahmanu me wudda, a cikin suratul Maryam. In dai ka yi imani, imani na gari, Ka kuma yi me wannan imani din zuwa karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka aikata ayyuka na gari, da sannu Allah zai sanya soyayyan mutane, ko kuma zai sanya me soyayyanka a cikin zukatan mutane. Ana maganar majority, don za a samu kaɗan kuma su kuma haushinka suke ji. An gane wannan? Amma majority in dai ka yi gaskiya za ka ga suna son ka. Domin ita gaskiya tana da wani abu, ba wai sai addini ya haɗa ku ba. Ba ma guje yana son a yi masa mai gaskiya, arne yana son a yi masa mai gaskiya, ba Yahuda yana son a yi masa mai gaskiya, ba Nasare, haka ma Musulmi. Kaga duk da addini ya raba, amma kuma kowa yana son mai gaskiya. Haka ma girmamawa, haka ma kyautatawa. Akwai wasu abubuwa da ba su da alaƙa da addini. Shi yasa ka dubi ƙasashen Turawa, in ka dubi yanayin tsarinsu akan mulki, za ka ga me sun fi mu adalci, mu kuma ga musulmai. Allah ya sa mu dace. An gane wannan? Ƙala la, sai Abu Sufyanu sai ya ce a in dai magana annabi ne, ba mu taɓa samun wani ba dai a tasowanmu wanda ya ce shi annabi ne. Fahal kana min aba'ihi min malikin? Sai ya sake yi masa tambaya ta uku, ya ce to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyayensa sarakuna ne? Tambaya ta uku da ya masa ke, iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarakuna ne? Kar ku manta tambaya na farko ya ce me, shin ya tashi ne a gida mai tarbiyya ko kuwa gida na gama garin mutane? Ya ce gidan tarbiyya ya tashi. Tambaya ta biyu ya ce shin wani ya taɓa cewa shi annabi ne kafin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya ce a'a. To sai ga tambaya ta uku, sai ya ce shin iyayensa sarakuna ne? An gane wannan? Ƙultu la, sai ya ce a'a. Akwai abin da Abu Sufyan yake son ya me, Sarki Hirakal yake son ya fitar da su, amma za mu gani a nan gaba. Kun ga mun samu me tambaya guda uku. Ƙala, sai ya masa tambaya ta huɗu, ya ce fa ashrafun nasi taba'uhu aw du'afa'uhu, shin manya-manyan mutane ne suke bin sa ko kuwa talakawa? Shin manya-manyan mutane ne suke imani da shi ko kuwa talakawa? Nan ma akwai abin da yake son ya fidda. An gane wannan? Faƙultu, sai Abu Sufyan ya ce bal du'afa'uhum, gaskiya talakawa ne suke bin sa. Ƙala, sai ya sake masa tambaya na biyar, ya ce to su talakawa ɗin a yazidun am yanqusun, shin da suke bin sa suna ƙaruwa ne a kullum ko kuwa suna raguwa? An gane wannan? Ƙultu, sai Abu Sufyan ya ce bal yazidun, gaskiya suna ƙaruwa ne. Sai ya sake masa tambaya na shidda, ƙala, sai ya ce fahal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fi, shin akan samu wani ya zo ya shiga addinin musulunci daga baya ya fita ya ce ba a yi masa adalci ba, akan samu haka? Tambaya ta shida dai. Ƙultu, sai Abu Sufyan ya ce la, ba a samu. Ƙala, sai ya sake masa tambaya ta bakwai, ya ce fahal kuntum tattahimunahu bil kadhib, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya ce shi annabi ne, kun kasance kuna tuhumansa da ƙarya? Kaga wannan fa babu shi, domin kafin ya zama annabi ma ana kiran shi me? Al'amin. Al'amin ake kiran shi kafin ma ya zama annabi. Dan kafin ya zama annabi har ajiyan dukiya ake bashi, kuma idan aka zo zai ba su dukiyansu. Saboda haka al'amin. Sai ce a'a, gaskiya ba mu taɓa kama shi da me ƙarya ba. Ƙultu, sai ya ce tambaya ta takwas, fahal yakdur, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yaudara? Tambaya ta takwas. Ƙultu la, sai Abu Sufyan ya ce a'a. Amma sai ya amfani da wata hila, tun da yake me akwai jin haushin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake yi, saboda suna bautan gumaka ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo musu da mai addinin tauhidi, kuma a cikin bautan gumaka da suke yi akwai ƙwaruwan mutane da suke yi.
Saboda idan ka zo garin Madina, za su ce maka ba za ka yi ɗawafi Makka, ba za ka yi ɗawafi da kayanka ba, saboda kayanka na da zunubi, sai dai ka biya kuɗi. Akwai kayan da suka samu nan ne suke samun income da kuma source na samun kuɗinsu. In ko ba za ka biya ba, sai dai ka yi ɗawafi tsirara. Kaga ba za ka yarda da wannan ba, dole dai ka dai biya kuɗi. To suna ganin duk Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo masu da wani abu wanda zai hana su hanyoyin da suke samun kuɗinsu. Sai ya amfani da wani method a nan, ya ce wa nahnu minhu fi muddatin la nadari ma huwa fa'ilun fiha. Ya ce to a da can dai ba mu san shi da yaudara ba, amma yanzu dai mun yi wani alkawari da shi a sulhun Hudaybiya, sai dai ba mu san me gogan naka zai yi ba, ba mu san me zai zo da shi ba. Kaga bai ce makaryaci ba ne, saboda idan ya ce makaryaci ne, na baya suna iya wa sarki haka, kuma zai gane ƙarya yi masa. Sai ya ce eh, gaskiya ba mu tuhuman shi me da ƙarya, amma dai yanzu muna da wata alkawari da shi, sai dai abin da ba mu sani ba, shin zai cika alkawari ɗin ko zai yi yaudara? Kai da jin wannan magana ka san magana ne na manya. An gane wannan? Walam yumkinni kalimatan udkhila fiha shay'an ghairu hadhihi kalma. Shi da kanshi ya ce wallahi ban samu wata gaba ba wanda zan iya bata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai wannan gaba na ɗan samu na ɗan kawo wata 'yan magana wanda zan sanya wa sarki Hirakal shakka dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai ce makaryaci ba ne, amma ku lura yanda ya ajiye magana ɗin, in ka san me magana, yana son ya sanya wa sarki shakka ne dangane da me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan lokacin da yake bayar da shaida ɗin shi ba musulmi ba ne. Ina fata ana fahimta wannan. Sai yake cewa ƙala, tambaya ta takwas, fahal qataltumuhu? Yace to kun taɓa yin yaƙi da shi, kun taɓa yaƙan shi? Qultu na'am. Sai ya ce tabbas, domin sun yaƙin me Uhudu, sa'annan kuma sun yi me Badar, ko da yake Badar suka fara yi kafin me Uhudu. Qultu, sai ya ce masa na'am. Kaifa kana, ko kuma qala kaifa kana qitaluhu iya? Yace to ya labarin ya kasance? Qultu, sai Abu Sufyan sai ya ce alharbu bainana wa bainahu sijal. Yaƙi tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zube ban ƙwaryana ne. Bari ya amfani da Hausa mai sauƙi tunda bariki muke, ka in bar Hausa haka wani bai gane ba. Abin da ake cewa zube ban ƙwaryana, wata rana ya ci galaba a kanmu, wata rana kuma me mu ci galaba a kan shi. Kamar yadda ya faru a yaƙin Badar, musulmai su 300 ne ga 17, kafirai kuma sun kai wajen 1000, amma Allahu subhanahu wa ta'ala ya baiwa musulmai nasara. Walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antum me azilla. Kamar yadda ya faru a me a Uhudu, lokacin da su kuma kafiran me suka samu nasara akan musulmi. To amma akwai abin da ya faru, dan Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an yusibahum fitna aw yusibahum me azabun alim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aje wasu zarata a wani hanya da Turawa suke cewa valley, tsakanin dutse da abun nan ko, ya ce kar da Hausa wani kwari haka, ya ce kar ku bar wannan kwari din ko da mun ci nasara. Lokacin da aka ci nasara, sai ainihin musulmai suka ce ai ya ce kar mu bar wannan wurin ne, amma tun da yanzu an ci nasara mu je mu ma mu ɗibi ganima. Sa'an nan Sa'ad bin Abi Waqqas bai musulunta ba, yana nan yana yaƙi, amma yana lura da wannan portion ɗin, don ya san in aka shigo wa musulmi ta baya za a ci su da yaƙi. Suna barin wannan wurin sai ya jagoranci runduna ya biyo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta baya, ainihin me sai aka ci nasara akan musulmi. Me ya jawo musu haka? Saboda saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma ayan Qur'ani ne, Allah ya ce wa laqad nasarakum, a'a, ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ji tsoro an yusibahum fitna, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗi mai ta zo ta shafe su.
To a nan sai mu duba. Don Allah, dokokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawa ne muke sabawa a cikin rayuwarmu? Suna da yawa. Wannan shine mabuɗi da ya buɗe ƙofofin fitintunu waɗanda suke samu. An gane wannan? Kenan idan muna son mu rufe waɗannan ƙohohi ɗin, shine abu na farko shine mu fara gyara halayenmu. Ina fatan an fahimci wannan. Back to square one, bari mu koma zuwa ga mai karatunmu. Sai yake cewa, tambaya ku? Eh, insha Allahu ba damuwa. So bayan ya gaya masa wannan, sai yake ce masa, ƙala ma za ya amurukum, menene to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake umurtan ku? Qultu, sai Abu Sufyan ya ce, ya ƙulu, yana gaya mamu, ibudullaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai ba tare da kuma haɗa shi wani abu ba. Wannan addini haka yake tun lokacin Annabi Adam alaihi salam. Shi yasa Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, ana kaddara fahtalafu fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina me wa munzirin. Mutane da suna akan addinin tauhidi ne, daga baya suka zo suka yi saɓani. Ina fata an fahimci wannan. Sai Allah ya dunga me turo annabawa. Kuma wannan saɓani da aka yi aka shiga shirka ya samu ne lokacin Annabi Nuh alaihi salam, saboda Annabi Adam alaihi salam ya yi shekara 1000 a duniya, although babu 40, don ya sadakar da shekaransa 40 zuwa ga Annabi Dawud. Ba na son in kawo wannan kisa. Haka mutane suke akan tauhid, sai da aka zo lokacin Annabi Nuh, mutanen kirki da suka karantar da su da suka rasu, ainihin me sai mutane suka ce tunda mutanen kirki ne, sai suka yi gumakansu da kuma hotunansu. Daga nan kuma ana tafiya ana tahiya, kaga kullum ilimi ragewa yake yi, sai mutane suka dawo suna bautansu. Da wannan ne malamai ahli sunna ba su yadda da gunki a gida ba ko hotuna. Kar ka ɗauka wani burgewa ne ga wani ƙaton hoto na shehi kasa, shirme kake yi, shirme kake yi, babu burgewa a ciki. Dan nan ne aka fara samo mai inda shirka ta samo asali. So bayan me ya kira su zuwa ga bautan Allah, saboda a wannan lokacin in ka ga yadda ake bauta abun zai baka mamaki. Wata a cikin ɗakin Ka'aba kawai suna ikirarin ɗakin Allah ne, amma akwai gumaka 360, 360 mai adult. Sa'an nan abin da kuma zai baka haushi, kowa iya kuɗinka iya shagalinka. Wani zai yi ubangijinsa da zinari, gold, ya ɗan yi mutum mutumi yana bautansa. Wani kuma zai yi da diamond, wani kuma zai yi da silver, wani kuma zai yi kafin ɗin icce ne, wani kuma zai yi da dabino. To amma abin da zai baka haushi, masu yi da dabino idan zai yi tafiya zai ɗan sa abun shi a cikin mai burga mai, an san burga mai ai. In ya sauka da dare zai aje gunkin shi na dabino ya roƙa. Idan yunwa ta yi yunwa sai ya ce Allah ka yi hankuri, sai ya balle masa hannu sai ya canye. Allah ya yi wa haka, Allah ya yi wa haka. Idan yunwa ta ƙara yunwa sai ya balle hannu na biyu ya ce ka ce ka dai yi hankuri dai Allah, yunwa ce. In yunwa ta yi yunwa ya balle masa ƙafa. Haka zai yi ya canye kayansa, ya canye Allahnsa. Idan ya koma garin Makka ko Madina kuma sai ya samu dabino sai ya kwaba kuma sai ya wani Allah. Kuma duk a haka suka yarda cewa me Allah suke bauta. To amma wasu daga cikinsu Allah ya shiryar da su tun kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaman Jawi yana bautan gumaka. An gane wannan? Wata rana sai aka zo idi, sai ya fito da gunki ya yi masa wanka ya sanya masa mai, sai ainihin ya kawo abinci ya ajiye a gaban gunki ɗin, zai je ya ɗauko ruwa. Ka san in Allah yana son ka da arziki, kawai sai ga wasu kyarkeci guda biyu sun zo, suna ganin abinci kafin ya kawo ruwa ya kawo gunki, sai suka lamushe abinci sarai. Garin kokuwa na suɗe kwano sai suka ture mai wannan gunki ɗin. Guda daga cikinsu, kun san dai yadda kare yake fitsari, sai ya ɗaga ƙawa haka kawai sai ya dunga tsilalawa mai gunki fitsari. Da Jawi ya hito daga nisa ya ce a rabbun, Yabulu su'ulubana ala ra'sihi laqad khaba man balat alaihi tha'ali. Yace yanzu Ubangiji da ike bauta kaskancewan shi ya kai haddila yana yi masa fitsari a kai. Kai ko ɗan adam ya bari fitsari ya yi masa me dila ya masa fitsari a kai, ai kaskanci ya kai kaskanci, balle Ubangiji. Yace to daga yau na daina bautan me gunki. Kaga yadda Allah yake shirye da me al'ummansa. An gane wannan? Da Allah wani ya ɗan kashe mamu wannan kiɗan, ya ɗan yawa. Saboda haka akwai wanda Allah ya shiryar da su a jahiliya. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, babban abun da yake ƙoƙarin mai nuna masu, i'budullaha. Malam tahi da shi can kawai, je da shi can ka je ka can. Yana gaya masu cewa i'budullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Kuma wannan shine manufan me halittar ɗan adam. Dan Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me liya'budun, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Wala tushriku bihi shay'a, ba tare da me kun haɗa shi da wani abu ba. Muna magana da Imam Rabiu, Allah ya ƙara masa lafiya, ina ganin kamar na gansa. Na ce ina ganin idan na dawo zan himai da hankali akan karatun tauhidi. Ina ganin mun yi haka da kai, saboda da yawa wallahi tauhidi yayin mutane nisa, musamman abubuwan da yake faruwa a yanzu za ka iya fahimta haka. Abu na biyu, watruku ma kana ya abudu aba'ukum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku bar abin da iyayenku suke bauta, shine gumaka, wanda yake har yanzu akwai. Akwai wa'inda za ka samu suna da gunki na gona, ko abinci ya nuna ba za a girbe abinci ba sai an bauta ma wannan gumaka. Nasarawa yanke akwai wa'inda suke da wannan abu. In fact ma a yankinmu akwai waɗanda suke da mai waɗannan abubuwa ne. Abinci ya yi, amma wai sai an jira an bauta ma wani icce. An gane wannan? Wa ya'muruna bis-sidq, ko kuma wa ya'muruna bis-sala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana umurtan mu da tsayar da sallah, ba yin sallah ba. Tsayar da sallah yana da bambanci da yin sallah. Tsayar da sallah shine sallan da ka yi ta yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Wannan shine mai iqamar sala. Amma sallan da ka yi yanda zuciyanka yake so, ka bubbuga ta ka wuce, to wannan ka yi sallah ne ba iqamar sala ba. Da wannan ne Ibn Jauzi yana wani magana kuma ina gani a cikin al'umma, ya ce shaiɗan yana da hanyoyi da yake kama mutane. Zai sanya maka son sallah, amma zai sanya maka kyaman ilimi. Kuma yana faruwa da yawa, ka lura za ka ga iyaye an kira sallah, je sallah, amma bai taɓa zaunar da ɗan shi ba ya tambaye shi da mai sallah take tsayuwa, menene farillan sallah, menene sunna, menene kaza. Wannan kuma tun muna yara a cikin ƙawa'idi, da malam mai ƙawa'idi ya ƙirgo farlai da kuma me sunnoni da kuma musabai, sai ya ce wa mallan ya arifa la ya arifu shay'an fi dinillahi, sai ya ce me fasalatuhu me. To amma yanzu da za a rufe ƙohon nan, kar ka ji mamaki ko ni da ike faɗa ƙila ma ban san su ba. Za ka sha mamaki cikin al'ummar musulmai. Zai sanya mamu son ibada, amma zai sanya mamu kan mu damu da yaya ake yin ibada. Wannan yana daga cikin masifa wadda ta samu mutanen zamani. Kullum tashi lokacin sallah ya yi, amma bai taɓa me ya tambayi ɗansa menene kaza, menene kaza, menene kaza, shi babu ruwan shi. A'a, ya je dai ya yi sallah, Allah ya karɓa bai karɓa, wannan ba matsalan shi ba ne. Allah ya sauka. Wasidiqi, da kuma gaskiyan labari, ya zama kana kwatanta tashabbahu illan takunu mislahun inna tashabbuha birrijal sala ko fala. A cikin maganganunka ya zama kana kwatanta gaskiya.
Wal afaf, da kuma kamun kai. Idan al'umma ba su da addini, za ka ga rayuwansu ga baki ɗaya ta koma irin na dabbobi. Ku duba a farkon Rahiqul Makhtum, yanda Larabawa suke rayuwa, suna da aure da ake kira zawatun rahatsi. Idan mace ta kai, sai ta sanya tuta, tana auren mazaje wajen guda tara. Ka duba farkon Rahiqul Makhtum. Ƙwarai da gaske. A Larabawa duk an yi wannan shigantakan, ai ba su da addini kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana tarawa da ƙaci tara. Idan ta haihu, sai ta zaɓa masa hanya guda uku wajen zaɓa masa uba. Ko dai ta dubi yaro ɗin nan tsaf, ya fi kama da wa cikin ƙacin nan guda tara. In ta ga ya fi kama da Malam Ahmed, ba kai na nuna, fanka na nuna. In ta ga ya fi kama da wannan fanka ɗin, to shi kenan sai ta ce to ga mahaifinka. Ko kuma a cikin ƙacin nan guda tara, in ba ta samu wanda ya kama da shi, sai ta dubi wa ta fi gamsuwa da shi. Ka san ko a cikin mazaje wasu sun fi iya aiki. Idan ba ta samu ba, ta fuskan tattalin arziki wane ne me ya fi kulawa da ita, sai ta jingina shi. Kaga wannan ai dabbanci ne. Busurai 10 suna iya biyan akuya ɗaya. Kaga wannan dabbanci ne. To al'umma idan ba su da addini, to haka suke koma. Shi yasa zaka ga wani ya kori ɗiyansa ne budurwa don ta yi masa laifi, sai ta je ta tare a ɗakin saurayi. A ƙarshe kuma sai a zo a ɗaura aure. Wannan ne ba dai aure kuka ɗaura ba. Ai dole in dai wani abu ya shiga, in dai za a kira, sai ta tsaya ta yi waɗannan jinane ɗin. Duk mutumin da ya sadu da mace kuma aka ɗaura musu aure, ba ta yi mai jini ba, ba aure ba, sun dai ci gaba da zaman dadiro ne kawai. Haka duk mutumin da ya kwanta da mace aka yi mata ciki, a musulunci in ke faɗa, ba al'ada ba, sa'an nan aka ɗaura ciki da aure ɗin, shi kan shi limami ya kamata a yi masa bulala in dai ya san cewa tana ciki. Wannan shine gaskiyar magana. To amma sai musulunci ya zo ya hana duk waɗannan abubuwa, sai ya ce wal afaf. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mu da kamun kai. Ya zama me kana da kamun kai. Wasila, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mu da sadar da zumunci. Da Allah malamai, idan muna sallah da 'yan uwanmu a wannan masallaci, idan muka ga mutum ya kwana biyu bai zo ba, mu tambayi halin da yake ciki. In ba shi da lafiya, mu je mu gaishe shi. Kar ka yadda kana sallah da mutum a masallaci ya wajen sati 2 baka gan shi ba, ba tafiya yayi ba, sa'an nan ka kau da kai, ba daidai ba ne, ba rayuwar musulunci ba ne. Idan ya yi tafiya ne, wannan is different issue, an gane? Amma kuna tare da shi kullum, kila a sahun gaba yake, sai a yi sati ba a gan shi ba, ya kamata a tambayi halin da yake ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Qala turjumanihi, waɗannan tambayoyi guda 10 ko, sai wannan sarki ɗin na me Hirakal na Rum sai ya ce ma wannan tafinta ɗin, ƙullahu, ka gaya ma Abu Sufyanu sarkin Makka, inni sa'altuka an nasabihi, na tambaye ka dangane da nasaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa zakarta annahu fikun zu nasabin, ka tabbatar man cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hito ne daga babban gida, gida ne wanda yake mai tarbiyya. Dan daga maganan wanda ya fito daga gida mai tarbiyya mai zaka iya fahimta. Ba dalili irin dattijon nan namu ya haife ni in zo ina magana da shi, magana na yana kere na shi, alama ne na rashin tarbiyya, domin yana da ɗiya sa'o'i na. An gane wannan? Kuma baya halatta idan ina magana da shi in riƙa yin amfani da lamirin mutum ɗaya. Baba, ka fito ne, za ka fita ne, ka dawo lafiya, ba tarbiyya. Baba, an fito ne, za a fita ne, a dawo lafiya. Kaga shi kaɗai ne, amma kamar me kana magana da jam'i. An gane wannan? Wa kadhalika rusul tub'asu fi nasabi qaumiha. Sai sarkin Rum ya ce to dama haka manzanni suke, Idan Allah zai aiko manzo, sai ya duba a gida wanda yake babban gida kuma gida mai tarbiyya. Idan na ce babban gida, ba gida ho mai faɗin fili ike nuhi ba. Dan Hausa in aka ce wani ya fito daga babban gida, bi ma'ana ya fito daga gida mai tarbiyya, ba wai mai faɗin fili ba. An gane wannan? Barakallahu fina. Abu na biyu, wasa'altuka hal qala ahadun minkum hadha alqawl qablahu. Na tambaye ka kai Abu Sufyan cewa wani mutum ya taɓa zuwa kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shi annabi ne a cikin ku? Fa zakarta Allah, kai da bakinka ka tabbatar man cewa a'a. Fa qultu, sai sarkin Rum, sarki Hirakal ya ce, law kana ahadun qala hadha alqawl, da a ce wani ya taɓa faɗan wannan magana qablahu, gabaninsa, la qultu rajulun ya atasi bi qawlin qila qablahu, da sai in ce wani mutum ne kawai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake kwaikwayon wata magana wacce aka faɗa a gabaninsa. An fahimci wannan? Allah sa mu dace. Wasa'altuka hal kana min abaihi min malikin, na tambaye ka cewa iyayensa sarakuna ne? Fa zakarta Allah, ka ce mana a'a. Qultu, sai ya ce, falau kana min abaihi min malikin, da a ce iyayensa sarakuna ne, qultu, to da sai in ce rajulun ya talubu mulka abihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan zai kasance mutum ne wanda yake neman mulkin iyayensa amma a kaikaice, shi yasa ya bullo ta hanyar me annabta. To sai Allah ya kaddara iyayen shi babu wani basarake. Wasa'altuka, kuma na tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kadhib, na tambaye ka cewa kuna tuhuma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙarya? Qabala an yaqula ma qala, tun gabani ya ce shi annabi ne. Fa zakarta Allah, ka ce a'a. Ku lura, sarakuna suna da wani lura. Kaga a can ya ce mun yi alkawari da shi amma ba mu san me zai aikata ba. Ya yi amfani da wannan daman ne don ya sanya me shakku a me zuciyan sarki Hirakal. Amma Hirakal da ya zo yana tambayan shi a nan, sai ya ce ka ce mani baya ƙarya. Kaga bai ce ka ce kuna, an fahimci Hausan? Saboda me? Duk lokacin da Allah ya yi mutum shugaba, za ka ga Allah yana ba shi wani fikra na musamman. Zaɓi ne Allah, ko ba ka da shi, da zaran ka zama shugaba za ka ga Allah ya yi maka me wani tunani na musamman saboda yawan ma'amala da kake yi da mutane. Kuma da zaran mutum ya zama shugaba, ko da yaro ne, sai ka samu yana da wani nau'i na wisdom. Ku yi mani izini in ɗan sauka na minti 2, tunda Allah ya sa na ga Abul Bait. Washe garin sallah mun je gaida wani mai anguwa, haka ne? Yaro ne, amma ya yi wata magana har gobe ina tunanin wannan magana. Bayan ya gode wa mutanen Yanya, yake ce man, yake cewa da na Allah duk inda kuka ga na yi daidai ko kuma na yi kuskure, ku ɗaura ni a sama hanya. Ina ganin haka ya faɗa. Wallahi yaro ne, ba na tunanin ya kai 40 years, ko ya kai 40 years? Bai kai ba. Ya ce saboda me? Wannan sarauta da aka bashi, akwai wasu suna nan sun sanya ido, su ba wai suna neman daidansa ba ne, a'a, a ina ne ya yi kuskure. Su dama abin da suke nema ke, ina ne ya yi kuskure. A wannan gaba ne za a ce to ai ga tsiyan nan, ya za a yi a ba yaro sarauta? Dama suna nema ne. Ya ce shi ya sani, don Allah duk inda ya yi daidai ko ya yi kuskure a ɗaura ya sama hanya. Wallahi na daɗe ina tunanin maganan wannan yaro, kuma yanayin yadda ya mutunta duk mutanen da suke a zaune, kowa ya ba shi irin nasu girma ɗin. To kuma abin da zai baka mamaki, ainihin sarauta ne, amma da na tambaye shi, Malam Yusuf ya gama ni da shi gashi, ya ce mani yana karatun pharmacy na a ABU. Kai kuma kana nan a layi kana shigantaka, ka yi wani aski a nan, ka cire nan, ka share nan, ka sumbule wando, wai kai ɗan iskan layi. Amma daina yayin iskanci yanzu, ana yayin ilimi ne da kuma kuɗi. An daina yayin iskanci yanzu nan, ba a yayin iskanci.
Kaga basarake ne, amma da yake ya san muhimmancin ilimi, yana ABU ne, yana karatun mai pharmacy. Back to square one.
Ai wannan yaron ai almajiri ne kuma makaranci ne.
Ni ko na san haka ɗin, don na san sama da shekara 10.
Dole a samu lafuzan daban da sauran.
Gaskiya ne, don gaskiya yana cikin wa'inda sun daɗe har yanzu ina tunanin yanayin lafuzan da ya mama amfani da shi. Allah ya ƙara shige mun gaba. Lallai Malam Yusuf ya gama ni da shi har na roƙi izini ya ba ni nan mansa. An yi haka, Abul Bait? Alhamdulillahi ala kulli hal. So wannan kenan. An gane wannan? Saboda haka fa zakarta Allah ka ce a'a, sai sarkin Rom ya ce faqada a'arif, a nan ne in ke sani annahu ba zai yiwu ba, lam yakun li yadhara al-kadhiba ala nas, mutumin da ya zama yana taka tsantsan wajen yi wa mutane ƙarya, mutumin da yake taka tsantsan wajen yi wa mutane ƙarya, wa yakdhibu ala Allah, sai ya tashi daga mutane ya yi wa Allah ƙarya ya ce Allah ne ya turo shi, ba zai yi ba. Mutumin da baya son ya yi wa mutane ƙarya, ba mutane sun yadda baya ƙarya, don kafin ya zama annabi sunan shi Al'amin. An gane wannan? To tun da baya yi wa mutane ƙarya, min babi aula ba yanda zai yi wa Allah ƙarya ya ce Allah ne ya turo shi. Wasa'altuka, na sake tambayanka, ashrafun nasi taba'uhu am du'afa'uhum, shin manya-manyan mutane ne suke bin sa ko kuwa me ainihin talakawa? So da yawa ƙa'ida na addini, manyan mutane ku ɗai mana afuwa, ba kasaɓai manyan mutane suke son su bi mai gaskiya ba a farkon al'amari, ba su cika yarda da haka ba. Shi yasa ko wa'azi suke sun gummace su sa tabarma su kama firansu, kuma za su yi gaba da kai, sai idan Allah ya rinjayar da su a kai sai su dawo su bi ka dole. An gane wannan? Wannan za ku iya fahimtar wannan a tarihin Malam Abubakar Mahmud Gumi da kuma tarihin Malam Ismaila Idris. Malam Sama'ila Idris, ka manta, imam ne a gidan soja. Yanzu haka sai na ga hoton shi ranar Juma'a a ofis ne assistant director ɗinmu. Ya yi director na Islamic Affairs, Malam Sama'ila Idris. Yana cikin abun da ya ja shi a wancan lokaci kafin Izala ta zo, akwai iyayenmu a nan suna ji, idan ka yi aure sai ka kai wa shehinka ya cire masa gashin muntiri. Akwai dattawa suna ji na, haka ka'idan yake. To sai dai yadda ake cire gashin muntiri din ne ban san ya ake yi ba, ni ban sani ba. Amma dai ni na san zai yi wahala, ga nama ga kura ba takunkumi kuma a wanye lafiya. Abulbai zai yi kuwa? Ga nama ga kura ba takunkumi kuma a wanye lafiya. Imam Rabiu, zai yi kuwa? Wallahi haka ake rayuwan, kuma da sunan musulunci ake wannan. Kai wahala ka biya sadaki ka auro, sai a ce ka kai ma wani ƙato ya cire mata gashin muntin. A lokacin Malam Sama'ila Idris ya yi wani irin kukan kura da taimako na malam, dama almajirin Malam Abubakar Muhammadu Gumi ne, aka yi abin da aka yi, ba kuma irin sharrin da ba a yi masu ba, sai da abun ya rinjaya sannan aka sallama. Dan a lokacin muna yara aka ce da zaran ɗan Izala ya rasu, to ka je kabarin shi, ka je ka tona, kana tonawa za ka ga jaki. Haka suke faɗa da wayona. Aka ƙulla wani sharri, har yanzu ba a gano garin ba. Akwai ɗan izalan da ya sayi nono ya kai ma baban shi, wai gashi madadin nonon da ya sha. In ka ce ina, a ce a Kano. In ka ce a Kano, a ce a Jigawa, a ce Bauchi, a ce Gombe, a je Kwantagora. Har yanzu ba a gano takamaiman wurin ba. Haka ake ta abin da aka ga dama. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi wa'azi ya ce me susa baya bata alwala. Aka bi gidan rediyo aka ce malam ya ce tusa baya bata alwala. To haka ake ta shigantaka ɗin. To amma alhamdulillah, har gidan sufaye ɗin yanzu muna samun wakilai da yawa. Ka gan me mutum ahali sunna a gidan me Wanda baban shi sufi ne, hatta mai magana ku je gidanmu ƙadiriya ake. To amma ni ban ma gama fahimtar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balle in yi overtime. Ba abin da ya haɗa da overtime. Yanzu dai a bari dai in fahimci full time ɗin. In na fahimta, in akwai buƙatar overtime zai yi, amma dai yanzu ban gama fahimtar me sunna ɗin ba. Mu je zuwa. Babu wanda ya taimake sai kaɗan daga cikin mai sarakuna, musamman Sarkin Bauchi na wancan lokaci ɗin. Malamin fiƙihu ne, yana cikin mutanen da a ƙasan Hausa suka taimaki Malam Sama'ila Idris kafin daga baya al'amarinsa ya zo ya zama. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara haɗa kan al'umman musulmai. Mu koma kan karatunmu. Fa zakarta annahum yazidun wa sa'altuka yaziduna am yanqusun. Na tambaye ka cewa mabiya ɗin suna ƙaruwa ne ko kuma suna raguwa. Fa zakarta annahum yazidun, ka tabbatar man cewa me suna ƙaruwa. Saboda al'amarin imani, da zaran ka same shi, zaka ga in dai kana cikakken imani, to baka cika damuwa da mutum yana da arziki ko ba shi da arziki, don ka san me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: lan tamutu nafsun hatta istakmala Allahu me rizquha. Aya kuma ta ce: wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. So in dai mutum yana da ilimi akan karantarwa na ahli sunna wal jama'a, zaka ga bai ma iya fadanci ba, saboda ya san arzikin shi yana hannun Allah ne. Idan baka bashi ba, wanda ya fi ka zai bashi. Wa ko ya fi ka shine Allah, kuma kowa yarda cewa me yawa. Saboda haka sai ka tabbatar man cewa me suna karuwa. Sai sarki ya ce: wa kadhalika amrul iman hatta yatim. To haka al'amarin imani yake in dai mutane suna fahimtar gaskiya, saboda za ka samu gaskiya watan tana da sauƙin bi fiye da abin da yake ba gaskiya ba. In dai gaskiya ne, in dai addini ne na gaskiya, Allah za ka samu yana sauƙi. Babu wata sallah wadda muke yin minti 20, sallan safiya, azahar, la'asar, magaruba, isha'i, babu. Duk doguwar suran da ka yi, amma ana iya baka wuridi wanda za a sa ka kwana kana wuridi. Kuma da yawa duk kusan sunayen aljannai ne. A yau ɗin nan muke tattaunawa da wani malami a nan Gufanci. Akwai addu'an da ake bayarwa: arla bila, arla Babila, sa'ada bila, sa'ada Babila, sadada bila, sadada Babila. Kuna da dictionary na Arabiya a me a cikin wayoyinku, don Allah ku danna ku za ku ga meaning ɗin abu. Sunayen aljannai ne, amma su malaman sai ce sunayen mala'iku ne, amma ka danna a dictionary ko za ka ga meaning ɗinsu. Shi yasa addu'a a musulunci tana da sauƙi. Idan kana da kyakkyawan imani, kai tawassuli da suratul Fatiha, Allah zai biya maka bukatanka. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ka bari wani ya wahar da kai. Musulunci sauƙi gare shi. Kuma duk mutumin da ya fahimci musulunci, za ka samu hatta uslubi ɗinsa yana da sauƙi. Kar ka bari wani ya baka tsoro da wani janjami a bi kasuwa ana assalamu alaikum kuma ana kwaskwas da tasbih. Wannan duka barazana ne, saboda ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni. Kana assalamu barka dai, amma kuma ana jan tasbih. To da wani bakin ne kake barka, da wani bakin ne kake tasbihi? An gane wannan? Allah ya ƙara rufa mu asiri. Shikenan. Sai yake cewa: wa sa'altuka ayartaddu ahadun sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fi. Shin akan samu wani yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo yayi fushi, ya dawo yana fushi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Annabi bai masa imani abun nan ba, adalci ba? Fa zakarta Allah, ka ce a. Sai ya ce: wa kadhalikal iman hina yukhalitu bashashatuhu alqulub. Yace to haka imani yake a lokacin da me sararinsa yake zagaye ainihin me ƙwaryan zuciya. Haka imani yake. Da zaran mutum ya samu isasshen imani, to zaka ga zuciyansa tana da taushi. Daidai da mugun magana, wallahi da wuya ka ya fito a bakinsa.
Shi yasa yana cikin malamai na da ba zan manta ba, Malam Fullaci, ni na zauna kusan shekara 30 ban taɓa jin mugun magana a bakin shi. In kai masa mugun magana sai dai ya shiru. Wata rana yana dawowa daga Mabo a Jos, an yi masa rasuwa. Wani ɗan sanda ya nemi a bashi wani abu, ya ce ka yi hankuri, an yi mamu rasuwa ne. Ɗan sandan na ya ce to mamana ne ta rasu? Wallahi Malam Fullaci bai ce masa uffan ba, kawai sai ya shiru. So ƙa'ida ne, in dai ranka ya ɓaci to kar ka yi magana malam, dan maganan za ta fito da zafi ne, amma kai ba za ka sani ba. Ƙa'ida, in dai ranka ya ɓaci to ka yi shiru. Mu je zuwa. Sai yake cewa fa zakarta Allah, sai ya ce wa kadhalika rusul, yake cewa me? Okay. Fa zakarta Allah, sai ya ce wa kadhalika iman wa sa'altuka hal yakdur, na tambaye ka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin yaudara? Fa zakarta Allah, ka ce ba yin yaudara. Wa kadhalika rusul la yakdur, haka manzanni suke, ba su yin yaudara. Sai wannan yana nuna mu cewa yaudara ba ɗabi'an mutumin kirki ba ne. Idan za ka yi kai, idan ba za ka yi ba ka bari. Shi ne kawai ka gaya mutum gaskiya: wani, don Allah ka yi man kaza. In ka san ba ka da hali, kar ka yi wasa da hankalinsa, don kai ma ba ka son a yi maka wasa da hankali. Saboda haka ka yi ma kowa wasa da hankali. In kuma zai yiwu, ka ce dawo rana kaza. Haka ka'ida yake. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yaudara. Wasa'altuka bima ya'murukum, na tambaye ka da menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake umurtan ku. Fa zakarta annahu ya'murukum an ta'budullah, ka ce mani yana umurtan ku ne ku bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada shi da wani abu. Idan ana maganan shirka ɗin nan, da yawa mutanenmu sukan ɗauka cewa me mutum ya aje gunki a gaba. Wallahi akwai hanyoyin shirka da dama yanzu. An gane wannan? Musamman abubuwan da suke faruwa za ka iya fahimta haka. Akwai wasu abubuwa da hankali baya ɗauka amma suna faruwa yanzu. Kaga ɗabi'an da Allah ya yi ɗan adam, baya sha'awan babansa, baya sha'awan ƙanuwansa, baya sha'awan yayansa, baya sha'awan ɗiyansa, amma za ka ga yana faruwa a cikin society ɗinmu yanzu. Waɗannan bokaye ne suke baiwa mutum ka je ka yi kaza. Wani lokaci ma za a ce ka samu ƙaramin yarinya amma a masallaci za ka kwanta da ita. Ya faru a Bauchi, an faɗa a BBC. Shi yasa wata rana, Allah ya ji ka Albani ya gafarta mashi, matan Makarfi ta kira shi a Kaduna a zo a tattauna yaya za a riƙa rage yanda ake raping ɗin ƙananan yara. Sai Albani da ya zo ya miƙe ya ce gaskiyan magana, idan kuna son wannan shine ku yi doka a jihar Kaduna, duk wani boka a kore shi. Wallahi al'azim su suke baiwa mutane waɗannan abubuwa ne. Ko ka ga mutum yana kwana da ɗa namiji, mutum namiji, ka samu mutum yana kwana da mutum namiji, 10 minutes more, no problem. Waɗannan bokaye su suke bayar da wannan. So idan kana son ka yi tackling ɗin issue ɗin, waɗannan bokaye ɗin za a taka wa mai burki. Shine gaskiyar magana. Wallahi su ne suke baiwa mutane waɗannan abubuwa ɗin. Allah ya sa mu dace. Mu koma akan karatunmu. An nuna min sauran minti 10. Wa yanhaakum an ibadatil awthan, kuma yana hana ku daga bautan gumaka. Wa ya'murukum bis sala, yana umurtan ku da yin sallah. Masalla ɗin nan, kamar yadda na ce iqama, musamman wajen karatun Alqur'ani, mutane mu yi hankuri, musamman a masallacinmu a nan da asuba ana karatu. Na baiwa mutane shawara, kar ka zo kana karatu yanda ka ga dama, ka zo kana zagin Allah kana tunanin karatu kake yi. Kaga misali, sabbi hisma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai mafi tsarkaka. Daga lokacin da ka ce sabbi hisma rabbikal a'la, ka zagi me wa sabbihi wa tahwifihi, ka zagi Ubangijinka mafi ɗaukaka. Kaga an yi ɓanna. Alhamdulillahi rabbil alamin bilha, dukkan godiya da yabo da jinjina ta tabbata ga Ubangiji. Daga lokacin da ka ce alhamdulillah, rushewa ta tabbata ga Ubangiji. Baya zama uzuri.
Dole ne kawai yanda ka san kana zuwa neman tuwonka, duk tsuhanka. Muna da malamai waɗanda suke karantar da Alkur'ani, daga ciki ga ɗan uwana Malam Yusuf. Ba wani abu ake biyan shi ba, lokacin shi ya bayar don mutane su amfana. Wallahi mu yi ma kanmu ƙiyamun laili tun lokaci bai ƙure man ba, dan wannan lokacin yawma la yanfa'u malun wala banun illa me man atallaha me bi qalbin salim. Akwai wajen Allahu azina lakum, shin Allah ne ya yi muku umarni ku riƙa bautan gumaka? Da zaran ka ce Allahu azina lakum, ka ce Allah ne ya yi umarni. Kaga inda matsalan take. Karka ce a'a, ni karatun alif an bakin wohi ne, ai ni ma alifin an bakin wohi ne, alif an bakin wohi wauzal, ni ma shi na yi. Kawai magana ce kawai ka je gaban malamai su gyara maka karatu, kar ka zo kana barna kana tunanin me karatu kake. Kuma akwai wata garaɓasa, lokacin da ka je gaban malami yana koya ma, to kuskuren da kake yi to kuma ana rubuta maka lada. Hadisi ne daga Aisha. In kuma ka kware kana da me, amma ba dalili ga malamai ka ce kai ba za ka koya ba, abin da ka ga dama za ka yi, wannan ba daidai ba ne. Allah ya ƙara famu asiri. Minti 10 aka ce, barin jiya a gurguje kawai. Shikenan, sai yake cewa wa ya amurukum bis sala, yana umurtan ku da sallah, wal sidiki, da gaskiya, wal afaf, da kamun kai. Fa in kana ma taqulu haqqan, sai sarkin Rum ya ce wa sarkin Makka, in dai abin da ka gaya mani haka yake, fa sayamliku mawdi'a qadamaini hataini. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuke gaba da shi, ba a Makka ba, hatta a nan inda ƙawahuna guda biyu suke, wallahi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mulkin shi ya kawo hatta a nan Baitul Muqaddis, in dai gaskiya ka gaya mana haka me halayensa yake. Shi yasa da Allah ya ce kuntu khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, haka ayan take. Amma wannan martaba ba za ta same mu ba sai idan mun koma akan me yanda magabata na farko suka yi musulunci. Ina fatan ana fahimtar wannan. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharij, sai Hirakal ya ce dama ina da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, sai dai lam akuna azunna annahu minkum, abinda kawai ban sani ba, na yi zaton cewa cikin Yahudawa zai bayyana, amma ban san cewa cikin Larabawa ba ne. An gane? Falau a'lamu anni akhlusu ilai, ya ce wallahi da na samu yanayin yanda zan je zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in keɓanta da shi, la tajashamtu liqa'ahu, da na ɗauki ɗawainiyan haka ɗin. Walau kuntu indahu, kuma da na kasance wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lagasaltu an qadamaihi, wallahi da sai na zame ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadimi wanda zai riƙa wanke masa ƙawa. Sarkin Rome hake nan. To haka duniya take. Addinin nan ka yi girman kai ko ka yi girman kai, ka karɓa ko ka karɓa, akwai hanya wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ainihin me zai ɗaukaka addinin musulunci. Daga ciki kun ga abin da ya faru a azumi, wanda suke ƙofa ina ma su shigo su yi nafila zai fiye masa alheri. An gane wannan? Ku duba abin da ya faru a Algiers. Mutum yana yin karatu, kyanwa ta lallaɓo cikin azumin nan ta hau jikinsa, da yake addini na Allah ne bai tsorata ba, haka ya tallabo ta sai da ta hau nan, da ta kai wani aya walau sha Allah, sai da kyanwa ɗin ta sumbance shi, sa'annan ta sauka ta yi tafiyanta. A cikin awa ɗaya an samu miliyan mutum sama da miliyan waɗanda suka gani suka yi liking. Biliyan, alhamdulillah. Yanzu haka wannan abun ya sa mai da yawa daga cikin Turawa. Kuma da yake mutumin ahali sunna ne yake cewa wannan kawai wani abu ne daga wurin Allah, ba wai wani abu bane. Saboda haka mu tsaya mu karanci wannan addini. Neman tuwo tun yaushe kake yi, gashi ka tsufa kuma tuwon bai rabu da kai ba, ba laifi ba ne. Ni ma tuwon in ke nema, da Malam Jibrin ya kira ni ce yanzu in ke a yanya, amma kar ka manta da addininka. Wannan shine abin da in ke ƙoƙari. Duniya za ta wahal da kai ne kawai. Ina fata ana fahimtar wannan.
Sai mu je a gurguje. Sai yake cewa summa da'a bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Hirakal sai ya sa aka zo da littafin wasiƙan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko masa. Allazi ba'atha bihi Dihiya ila azimin Basra, wanda gaunansa Dihiya ya aika ma wani gauna ɗinsa na Basra. Fadafa'ahu ila Hirakal, sai aka miƙa wasiƙa ɗin zuwa ga sarkin Rom. Faƙara'ahu, aka kira tafinta ya karanta. Fa'iza fihi, ga abin da wasiƙan take ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin kai. Sai ya ce min Muhammadin, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake babba ne, ya isa, ba wanda ya kai shi tun da aka yi duniya har duniya ta ƙare, ba za a yi kaman shi ba. Amma ba a cewa don Allah don Annabi, ba a faɗa haka. Ba wai Annabi ba shi da daraja ba. An gane wannan? Mu je. Sai yake cewa ila Hirakala azimin Rum, zuwa ga sarki Hirakal, ainihin mai sarkinmu. Ya ce salamun, amincin Allah ya tabbata, ala man ittaba huda, ga duk wanda ya bi shiriya ta Allahu subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce amma ba fa inni ad'uka bi di'ayatil Islam, ya ce sarki Hirakal, ina kiranka zuwa ga musulunci. Ya ce aslim, ka musulunta, ko kuma mai aslim, ka miƙa wuya, taslam, sai ka amintu. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, Allah zai baka ladanka har sau biyu. Dan akwai wani bonus wanda Allah ya yi wa Krista, idan da zai shekara 40 ya sha ban minsa, ya ci alade, ya nemi matan banza, bai yi wankan janaba ba, ya ci haram, daga zaran ya musulunta, al-islamu ya jubbu maƙab, duk abin da ya aikata an yi wiping ɗinsu. Daga lokacin da kuma aka yi wiping ɗinsu, sai Allah ya ce wanda aka yi wiping ɗin kuma a jirkita, fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim alhasanat. Shi yasa karkan makara kana cewa ai sabon tuba ne. A to ai kai ma tuba kai, dan in an bincika kakannin na biyar kila a samu ba maguji. Saboda haka kowa sabon tuba ne. An gane wannan? Fa in tawallaita, in kuma ka juyar da baya, fa inna alayka isma raisiyin, to laifin talakawa yana kanka, manoma kenan. Sai ya ƙara da aya ya ce ya ahlal kitab, ya kuma abu taluta, ai suna akan addinin nasara ne, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wannan kalma din ita ce la ilaha illallah, wanda za ta daidaita tsakanin mu da ku. Sai ya ce Allah na'budu illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kar mu hada shi da wani abu, wala yattakhidhu ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah, kar mu kuskura mu hada Allahu subhanahu wa ta'ala da komi. Fa in tawallaitun, idan kun juya ba kuka ki ansa wannan kira, fa qulu shahadu bi anna muslimun, sai ku shaida cewa me mu kan mun riga mun miƙa wuya. Wannan wasiƙan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda lura da lokaci minti 10 aka bani, duk da na san sauran minti kaɗan, amma bari mu tsaya nan don wata magana ne za mu shiga. Sai dai ba na son in ba hadisin nan, ba mamaki sati mai zuwa kila mu ƙarasa, ga wanda yake da lokaci zan so mu ƙarasa hadisin nan don yana da muhimmanci da kuma ɗaukan darasi. Saboda haka za mu tsaya a nan. Ban sani ba ko akwai tambaya, amma don Allah a yi tambaya mai ma'ana. In kuma babu tambaya, insha Allah imam yana nan sai ya yi mamu addu'a. So wannan dai shine. Sai dai ɗan mulahaza wanda yake son mu yi, mu lura da waɗannan abubuwa. Na farko, Abu Sufyan ba musulmi ba ne, kuma yana gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci kafin ya musulunta. Amma ku lura da ake tambayan shi, kun ga bai iya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba, saboda su a al'adansu iya rashin mutunci ne ka dubi mutane masu hankali ka yi ƙarya a cikinsu. Wanda yake mu kuma a duniyan yau akwai rana musamman da aka ware ranar ƙarya, ana kiranta April Fool, wanda duk ƙaryan da ka yi a wannan a kundin ka sha.
Babban abin da ake so, Allah ya kiyaye. Don Allah, a matsayinka na musulmi, ka yi iya ƙoƙarinka mu riƙa kwatanta musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Mu riƙa kiyaye mutuncin junanmu, mu riƙa mutunta junanmu, mu riƙa yin abin da ya kamata a tsakaninmu, ba sai an gaya mun ba. Musamman ga ku wa'inda Allah ya mai huwacewa, ku rabu da mu, mu samari mun san hanyar da za mu buga. Ku riƙa dubawa cikin tsofaffin da muke da su a masallaci waɗanda suka gajiya, ba sai a masallacin ba, ka je ka same shi a gida ka sallama masa, "Baba, ga wannan." Haka ake rayuwan. Albarkan ba a san inda take hitowa ba. Wani kana ganin shi haka ne, yana da kyakkyawan alaƙa da mahalicinsa. Idan ya yi maka addu'a mai kyau, wallahi sai kaga ka haye. An gane wannan? Saboda haka na bayar da minti 2, tambaya ɗaya ko biyu ana iya yin tambaya. In kuma babu tambaya, malam yana nan sai ya yi mama addu'a. Amma ga wata shawara: a ka'ida na ahli sunna wal jama'a, ba a zuwa masallaci a tsaya saman ƙofa, shigowa masallaci ake yi a yi nafila. Wannan haka yake a sunna. Kuma dole ne mu gaya muku gaskiya, wannan ƙa'ida ne na ahli sunna wal jama'a. Idan ka zo masallaci asfa kana da alwala, dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalliyani." To amma mutanen mu sun ɗauka wani abun burgewa, sai kaga mutum tsaye a gehen ƙoha kamar gunki. Ba daidai ba ne, kuma dole ne a gaya maka gaskiya. Allah ya sa mu dace. Ban sani ba ko akwai tambaya. In babu tambaya, shikenan. Wa alaikum salam.
Kamar wannan wasiƙar da ka rubuta, ya halatta za ka yi ma wanda ba musulmi saƙo, sai ka ce masa assalamu alaikum?
To, tambayan da yake yi, ya halatta idan za ka yi musulmi saƙo ko kuma idan kun gamu za ka yi masa assalamu alaikum? A'a, baya halatta. Sai dai idan shi ɗin a tada shi kawai, Malam Rabiu, a tada shi. Eh, insha Allah a tashe shi. Yawwa, da ya za a yi? Ɗauka shi ka ɗan yi masa alwala. Idan ka gamu da musulmi, idan ya ce sammu alaik, dan fasaran sammu alaik mutuwa ya tabbata a kanka, wannan sai ka ce masa wa alai, kai ma haka. An gane wannan? Amma idan ya faɗa harfin bi harfin, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, yanda musulmai suke faɗa, to nassi dai cewa ta yi wa idha huyyitun bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Abdullahi dan Abbas ya ce dole ne kai ma ka maida masa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Amma in ya faɗa harfan bi harfin, bai ce sammu alaika ba ko assalamu alaika, a'a, harafi da harafi. Amma in ya ce sammu alaika, mutuwa ya tabbata a kanka, sai ka ce wa alaika, kai ma ya tabbata a kanka. Shikenan, ina ganin shikenan, dan malam zai yi mama addu'a. To malam, a yi mama addu'a insha Allah.
At-takbir. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna masa addu'a, Ubangiji ta'ala ya ƙara masa lafiya. Iyalansa Allah ya musu albarka.
Amin, da sauran al'ummar musulmai gabaki.
Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da ya karantar da mu. Malam ya karantar da mu al'amura masu girma masu yawa. A ciki mun fahimci cewa a yau a matsayinmu na musulmai akwai wasu ɗabi'u da muka riƙa a matsayin wayewa, alhali su waɗanda suke ma bautan gunki kafin zuwan musulunci sun ɗauki al'amarin mummuna, amma mu a wurinmu wayewa ne. Wani yana bayan masallacin nan sai ya share ƙarya ya ce ai gashi nan yana umra. Tsakani da Allah fa. Kaga ire-iren waɗannan al'amura ɗin yana da kyau mu fahimci cewa, ku dubi wani bawan Allah da ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kusan dukkan manya-manyan laifuffuka sai da ya gaya masa yana aikatawa. Daga ciki akwai ƙarya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka yi mun alƙawari ba za ka sake ƙarya ba. Sai ya duba ya ga, a'a, in dai don in yi alƙawarin ba zan sake ƙarya ba ne in yi sauran duka, ai shikenan ba damuwa. Sai ya ce na yi alƙawarin ba zan sake ƙarya ba. Sai ya ce to shikenan, tashi ka tafi. Sai gashi sai ya je zai aikata laifi, sai ya yi tunanin, to yanzu idan na haɗu da Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce mun ka sake aikata laifi kaza kuwa, in na ce masa i, yana iya tsaye da haddi a kaina. In na ce masa a'a, na yi ƙarya, to sai ya fasa yin aikin. Sai da ya waye gari dalilin barin yin ƙaryan nan ya daina laifuffuka kaf da yake aikatawa. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Mutum ba zai gushe ba yana share ƙarya, yana ƙirda don yaya zai share ƙarya, har sai an rubuta shi a wurin Allah maƙaryaci. Don haka sai ya shiga mota ya je garin da ba wanda ya taɓa saninsa, amma yana sauka a mota sai mutane su fara cewa, kai, wannan kar kowa yarda da shi. Ba su taɓa ganinsa ba fa yanzu ya sauka a mota. Saboda me? Allah ya rubuta shi maƙaryaci. Don haka duk inda aka gan shi an ga maƙaryaci kawai. Don haka ‘yan uwa, yana da kyau darussan da suke ciki, malam ya ce in an samu lokaci sati mai zuwa, tun da dama ranar Lahadi yana gabatar da karatuttuka.
In ba goron sallah, inda goron sallah sai mu ja da
Yawa, inda wani goron sallah a rannan kuma ba za abin nan ba, sai an dawo karatu sai ya zo ya ƙarasa mana wannan hadisi ɗin da izinin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa. A watakila shugaba yana da wasu kalmomi da zai faɗa da izinin Allah maɗaukakin sarki. A shugaba, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai wani nan da ba wani abu za mu sake don mala ya riga ya gama komai, kuma Allah da ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Amma jama'a, kusan cewa wannan ayyukan da muke yi nan ba don a burge ba ne, aikin da ya kamata mu yi ne. Ina ji kwanan bayan Pakistan sun zo nan, ku duba daga inda suka fito. Amma mu nan, daga nan takawa zuwa anguwan Ma'azu, kawai ka je karatu ka dawo, ba mota za ka shiga ba, lallai sai ka hau mashin ba. Mun kasa. Kowa na da uzuri, amma mu ɗauki lokacin da za mu rinka wayansu ayyuka na addini. Ai yana da kyau ka je wani gu, shi ma a zo wajenka. Mu je muna ganin juna, mu gaida juna ma wani abu ne. Balle a yi mana nasiha mu ji mu yi aiki da shi. Don Allah, in Allah ya yarda, Asabar mai zuwa, ko da bari in sanarwa tukun kafin wannan. Abin da na sanar a can jiya shine muna da auren da za a yi na mareniya don Asabar mai zuwa. Kuma mu ne iyayen yanzu, don lokacin da baban yana nan tare da shi muke, komi da shi muke yi. Don haka ba za mu bari, muna so mu yi abin da ko yana nan ba zai iya yi ba. Don haka, don Allah jama'a, Allahu Akbar, don Allah a yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu nemi abin da za mu aurar da baiwan Allah nan, mu nuna mata cewa mu ne iyayenta, kada ta yi wani shakka. Kuma ran Asabar nan za mu yi walima a wurin, a wannan masallacin. Karatunmu na Asabar, goron sallah Masallacin za mu yi. Don haka kowa ya yi ƙoƙari daga nan zuwa Laraba mu san abin da muka hada. Don Allah kowa ya yi ƙoƙari. Na faɗa a unguwar Mazu, ga nan masallacinmu za a yi, shi ma masallacinsu. Don Allah kowa ya yi ƙoƙari abin da zai iya yi mu yi. Kuma ran Lahadi mun yi Asabar, ran Lahadi za mu je anguwan Muhammad. Shi ne za a je a yi goron sallah a anguwan Muhammad ran Lahadi. In ayi Asabar nan, za mu je can ran Lahadi. Don haka mutane mu yi ƙoƙari fa, kada a barka baya. Wannan tafiya na kowa da kowa ne, ba za a ci a kowa da kowa dole ne ya zo mu tafi tare don mu samu ladan gaba da kada a barka baya. So yar mara.